Isa Ali Pantami, wanda muna kaddara ka, muna girmama ka, to wannan shine lokacin da ya kamata ka mene, ka taimaki al'umma, ka ga ma shugaban kasa ga halin da suke ake ciki. Ka ɗauki wasu malamai, in kai ba za ka iya ba, ka ɗauki wasu malamai da manyan gari da sarakuna, ka kai su wurin shugaban ƙasa su amayar da damuwan abin da arewa nan take ciki. Ba wai malamai 'yan zigzag in neman duniya ba, ba malamin da zai fara gabatar da kanshi before al'ummar shi ba. Wannan haƙƙi ne a kanka domin ka zama free a wurin Allah Subhanahu wataala. In ba haka ba, maganganun da kai a baya suna nan. Sannan kuma Ubangiji Subhanahu wataala na rabbaka la, wato Ubangiji Subhanahu wataala mene, bai mantuwa. Wa ma kana rabbuka nasiya. Wannan shine gaskiyar lamari. Lokacin yayi da ya kamata a faɗa musu haka akan mimbari. Wallahi yan uwa, lokacin yayi, bai kamata mai shirwa. Misalin shine kamar kai ne fa yanzu da mutum 10 a cikin gidanka, wuta ta kama, ga hayaki, mutane suna ganin hayakin gobara a gidanka. To sannan ka ce duk wanda ke gidan ya shiru, baka so mutane su sani. To shine irin wannan zaman da muke yanzu a ƙasar nan, a yankin arewa ɗin nan. Sarakunan mu sun kama baki sun yi shiru, shugabannin mu ba sa iya cewa komai, malaman mu an sa musu tsoro da son kwaɗayi, kada a ce an cire shi ko wani abu makamancin haka. Idan kuka ƙara kuɗin man fetur ɗin nan, ilimi zai tsada bayan abinci. Kuma mu ne Afirka, a Afirka kakaf ba inda ake rashin zuwa makarantu irin abin da ya shafi arewa ɗin nan. Dole kuɗin mota zai ƙaru, kuɗin abinci ya ƙaru, kuɗin ilimi ya ƙaru, kuɗin magani ya ƙaru, komai ma zai tashi. Ku tausaya ma al'umma halin da suke ciki. Da haka mu kuma talakawa, idan muka dawo ɓangaren kanmu, sai mun canza halayenmu. Ubangiji Subhanahu wataala ya alƙawarin cewa ba zai taɓa canza wata ni'ima da take tare da mutane ba har sai mutanen sun canza da kafirce mu wannan ni'imar da aikin sabo. Zinace zinace sun yawa, luwaɗin yayi yawa, shan giya yayi yawa, kallon abubuwa marasa kyau sun yawa.